A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya 'yan uwana 'yan Zamfara, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani, Allah mai kowa mai komi ya nuna mana wannan rana wadda ita ce ranar sallah, wadda ake ce ma babbar sallah ko kuma sallar layya. To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Kamar yadda muka sani, Zamfara muna cikin wani hali na rashin tsaro da makamantansu. Saboda haka wannan lokaci ina kira ga al'ummar jihar Zamfara akan a tashi haikan wajen addu'a na kawo zaman lafiya da ci gaban wannan jiha tamu, insha Allah. Kamar yadda aka sani, mun anshi gwamnati kusan wata ɗaya da ya wuce, wanda cikin alƙawuran da muka yi shine cewa za mu tabbatar da tsaro, ilimi da kiwon lafiya a wannan jiha tamu. Alhamdulillahi, wannan ƙuduri muna a kan shi. Kamar yadda aka sani, maganar tsaro muna nan muna ba ta mahimmancin da ya kamata don tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. Sannan kamar yadda aka sani, wasu matsaloli da ake fama da su kamar na wajen ruwan sha, alhamdulillah mun tashi haikan, kuma za mu ci gaba da yin abin da ya kamata mu tabbatar da cewa an samu ruwa, ba ma a nan cikin garin Gusau ba, har da sauran ƙananan hukumomi 14 da ikon Allah. Saboda haka ina amfani da wannan dama na ƙara kira ga al'umma na a tashi haikan a yi mana addu'a. Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amari, kuma ya tabbatar mana cewa duk alƙawuran da muka yi a lokacin da muke neman wannan mulki ya tabbata ga al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ina yi mana barka da sallah. Assalamu alaikum.